من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Manyan shehunai da manyan hafizai, manyan baƙi baki ɗaya, mu'assisin wannan makaranta mai albarka, Shehu Malam Muhammadu Khamis, ɗaukacin malaman makaranta masu taya shi wannan jihadi na inganta addinin Allah ta kan ilmantar da 'ya'yan musulmi da ɗora su bisa tarbiyya ta Sayyidina Rasulullahi, iyayen yara, ‘yan uwana ɗalibai, ɗaukacin masoya shugaba, maza da mata, yara da manya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kafin na ce komai, ina da wata nasiha guda ɗaya ko roƙo zan ce ko tunasarwa. Ubangiji tabaraka ta'ala yana faɗa: wa idza quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamuna. Sau da dama al'ummar musulmi mukan shagala, mukan rafkana da barin wannan ladabtarwa ta Allah tabaraka ta'ala, wacce abin da aya take cewa a duk yayin da ake karanta Alƙur'ani mai tsarki, Ubangiji ya ce ku saurara ku ji me nake faɗa, ku yi shiru, fastami'u lahu, ku saurari Alƙur'anin, wa ansitu, kowa ya kama bakinsa ya shiru. Waye ke wannan umarni? Ba wani shehi ba ne, ba wani malami ba ne, mahaliccinmu ne baki ɗaya. Allah ne yake wannan umarnin. Da haka abin takaici ne irin yadda muke rafkana ana karatun Alƙur'ani, mu iya rafkanuwa mu ko muna magana, ko da gaisuwa ce kuwa. Babu wani sauti wanda Allah ya togace gabanin wannan ladabi. Da haka ko da zikiri ne kake yin sa a bayyane ake karanta Alƙur'ani, ladabin da ya wajaba ka yi da biyayya ga wannan umarni na Allah, sai ka mayar da shi, ba ma ka mayar ba, ka saurari Ƙur'anin Allah ya ce. Da haka ba ma za a ce ka yi a zuci ba, saboda ai Allah ya ce fastami'u lahu. In kana yi a zuci ko to baka istima'i ga abin da ake karanta na Alƙur'ani. Wannan nasiha kenan ta farko, wacce kuma ita ta tunasar da ni ta biyu. Ita kuma a yayin huɗuba a lokacin sallar Juma'a, nan ma al'ummar musulmi muna gafala, muna shagala, muna mantawa da hani na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama gabaran yin surutu ko magana a lokacin da liman yake huɗuba ta sallar Juma'a. Ina tunasar da ‘yan uwa musulmi cewa haramun ne ijma'an wattifaqan, babu wani saɓani a tsakanin malaman musulunci, babu wani rangwame, babu wani sassauci ga wani musulmi ana huɗubar Juma'a yana cewa daidai da uffa. Amma abin takaici, sai ka je ranar Juma'a ana sallar Juma'a, sai ka tarar mutane da girmansu da mutuncinsu da kamalarsu, amma suna hira.
Liman yana huɗuba ana hira, liman yana huɗuba wani ma waya zai ɗaga, ana huɗubar Juma'a. Wannan ya saba da koyarwa ta Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Game da wannan makaranta wadda Allah tabaraka ta'ala ya ni'imta mu da halarta da tarayya tare da sauran 'yan uwa musulmi mahalarta a wannan munasaba mai alfarma, munasabar saukar Alƙur'ani mai tsarki da kuma gabatar da ita wannan makaranta ga al'ummar musulmi. Ina taya shi mu'assisin makarantar murna da godiyar Allah tabaraka ta'ala tare da dukkan mataimakansa da masu kama masa da masu dafa masa baki ɗaya. Kun tattago muhimmin aiki, gagarumar hidima wacce addinin Musulunci na iya cewa ba za ka samu wata hidima da musulmi zai gabatarwa da al'umma kamar hidimar ilmantar da 'ya'yan musulmi da kuma tarbiyyantar da 'ya'yan musulmi bisa tafarkin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan aiki asalin aiki ne na shi kansa Rabbul Izzati, koyarwa da tarbiyyantarwa. Ubangiji shine masani, shine babban mai tarbiyya, shine babban mai ilimtarwa. Amma Allah ya kaddara ba kowa Allah yake tarbiyyanta kai tsaye ba, kowa Allah yake ilimtarwa kai tsaye ba. Babban wanda ya rabauta da wannan gata shine Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama, inda Allah da kansa yake faɗa: "Wa 'allamaka ma lam takun ta'lamu wa kana fadlullahi alayka azima." Kuma a hadisi Sayyidina Rasulullahi yake faɗa: "Addabani rabbi fa ahsana ta'dibi." Aya tana cewa Ubangiji shine sarkin da ya sanashe ka abin da gabanin ya sanar da kai baka taɓa saninsa ba. Haƙiƙa wannan falala ta Allah da ilimtarwa da Allah ya gare ka falala ce mai girman gaske. Kuma Sayyidina Rasulullahi ke faɗa: Ubangiji na shine ya rene ni, shine ya ladabtar da ni, ya kuma kyautata tarbiyyanta ta, ya kyautata ladabtarwa a gare ni. Ashe aikin tarbiyya da aikin ilmantarwa aiki ne na Rabbul Izzati a sahun farko. Sannan a mataki na biyu, Sayyidina Rasulullahi a matsayinsa na ma'aikin Allah, kamar da Allah yake faɗa: "Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin." Kamar da Allah tabaraka ta'ala yake faɗa, shine sarkin da ya aiko shugaban halitta a matsayin manzo, a matsayin jakada a cikin al'umma wacce a gabanin zuwan Sayyidina Rasulullahi bata iya karatu ba, bata iya rubutu ba, wanda su ne al'ummar Larabawa. Aka aiko shi a cikinsu suna a wannan duhu, saboda Sayyidina Rasulullahi ya zo ya tsamo su zuwa ga hasken shiriya, zuwa ga hasken ɗayanta Allah, zuwa ga hasken ilimi, ya fishe su daga dukkan jahilci, ya fishe su daga dukkan kafirci. Me babban Saƙon da Allah ya turo sayyidina Rasulullahi ya iyar ga bayi, ya ce yatlu alaihim ayati. Ya aiko sayyidina Rasulullahi a matakin farko yana iyar da saƙon Allah, yana karanto ayoyin Alƙur'ani da Allah ya saukar gare shi. Sannan sayyidina Rasulullahi yana koya al'ummarsa rubutu da karatu, shine yu'allimuhumul kitaba. Saboda yatlu alaihim ayatihi, koyar da Alƙur'ani ke. Yu'allimuhum alkitaba kuma yana koya musu rubutu. A saboda wa? A arzikin wa Laraba suka koyi rubutu? Arzikin sayyidina Rasulullah. A gabanin sayyidina Rasulullah Laraba sun iya rubutu? Ba su iya ba. A gabanin sayyidina Rasulullah Laraba sun iya karatu? Ba su iya ba. Waye ya koya wa Laraba karatu da rubutu? Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim. Ga babbar magana, wa yuzakkihim, yana tsarkake zukatansu, wanda tsarkakar zuciya shine yake bayar da tsarkakar zahiri da baɗini jumla ta ɗan adam. Idan zuciya ta tsarkaka, to gaba ɗayan kulliyar ɗan adam sai ta tsarkaka, sai ta tsarkata. Wanda wannan tsarkake zukata shine babban saƙo ko jigo na ilimin sufanci. Irin yadda koyar da hukunce-hukunce na zahiri na ayyuka na addinin Musulunci, ilimin fiƙihu a shi ake koyon yadda za a yi tsarki. A fiƙihu za ka koyi yadda za ka yi alola, a fiƙihu za ka koyi yadda za ka yi sallah, yadda za ka yi zakka, yadda za ka yi azumi, yadda za ka yi hajji. To fiƙihu shi yake koya musulmi wannan. To tsarkake zukata ko ba fiƙihu baya koyar da tsarkake zukata. Tauhidi baya koyar da yadda ake tsarkake zukata. Ilimin da yake koyar da yadda ake tsarkake zukata shine ilimin tasawuf, ilimin sufanci, wanda muka fi sani da ɗariƙa. Duk da a yau tafiya ta yi tafiya, an bazama dawa, an yi nisan kiwo, su kansu ma'abota ɗariƙun a yau sun mance kusan in ce mu kanmu ma'abota ɗariƙun a yau mun mance da wani abu wai shi tsarkake zuciya. Kujiba kujibar duniya ta mamaye komai, ta mamaye kowa. To amma dai ga abin da Allah ya kira nan daga rukunin saƙon da Allah ya aiko sayyidina Rasulullahi zuwa ga bayi saboda ya tabbatar da shi, tsarkake zukata, shine wa yuzakkihim. Da haka za mu ji a wata ayar Allah yana faɗa: qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Ita zuciya ko rai na ɗan adam, duk bawan da ya tsarkake zuciyarsa ko ya tsarkake nafsinsa, Ubangiji da rantsuwa yake cewa qad aflaha man zakka, ko na ce da takidi ba da rantsuwa ba, qad aflaha man zakka, wanda ya tsarkake zuciyar ko ran ya gama rabauta duniya da lahira. Wa qad khaba man dassaha, wanda kuma bai yaƙi kansa ba, bai ƙoƙarin tsarkake zuciyarsa ba, ya danƙare ta da ƙazanta da datti irin wanda yake gurɓata zuciya, Ubangiji ya ce wannan ya taɓe a duniyarsa da lahirarsa. Allah ka sanya mu da cikin waɗanda suke a layin qad aflaha ɗin. Allah ka sanya mu da cikin waɗanda ka taimake su zuwa ga tsarkake zukatan, alfarmar shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam. A nan ba da tsawaitawa ba, abin da na ja wannan aya nake so na dan fara a kai, cewa aikin ilimtarwa da tarbiyyantarwa Aiki ne kamar da na faro jawabi na a matakin farko na shi kansa Rabbul Izzati, sannan a mataki na biyu aikin shugaban halitta ne, Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Wata rana ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito zuwa masallacinsa mai albarka, ya tarar da sahabbansa sun yi da'ira guda biyu. Waɗannan suna ambatan Allah, abinda a yau wasu suke kyama, suke yaƙa, suke wa izgili. Wallahi jiya hankali na ya tashi a Facebook da na ga wani clip na wani mutum da wai ana ce masa malami, wai malami ne zai dinga jawo la ilaha illallah yana iskanci, yana shegantaka, yana shakiyanci. Na kewaye da shi kuma saboda jahilci da rashin imani ya ishe su, ana daɗa zuga shi, ana masa kabbara. Wai me yake shegantaka? La ilaha illallah da musulmi suke haɗuwa suna yi. La ilaha illallah ita ce abin izgili. Wai wannan wai malami ne, shehi ne, ya fiƙe gemu, yana rawa ta shegantaka, yana la ilaha illallah, wai shakiyanci yake wa la ilaha illallah, yana shakiyanci ga masu la ilaha illallah. A yadda musulmi zai wa la ilaha illallah izgili, wa masu la ilaha illallah izgili, yana shakiyanci, ana masa kabbara, to me ya rage kuma addinin musulunci? Me ya rage? Wannan malami ka ce masa jahili ma ya yi kaɗan, gara jahili da shi.
Lallai ka. Lallai ana gaba.
Duk mutumin da zai izgili da la ilaha illallah ko ga masu la ilaha illallah, ba abin da ya cancance shi illa munafunci, alama ce babba ta nufaƙa. Saboda Alƙur'ani ya riga ya haska mana, Ubangiji yana cewa wala yadhkuruna Allah illa qalila, daga sifofi ne na munafiƙai. To shi wannan da ake so malamin, kaga gara munafiki ma a kansa, saboda wannan aya tana cewa ba ta kore zikirin a haƙƙin munafiƙai, cewa take a su munafiƙai ba sa ambatan Allah sai kaɗan, ambato kaɗan. To shi ko wannan izgili ma yake wa zikirin, shakkiyanci yake wa zikirin, kaga yana yin kaɗan ɗin ma kenan wannan.
Afa.
Ashe ne irin wannan shigantakar gara munafiki ma da shi.
Ai lallai ana.
Duk kafircin nan da ake a duniyar nan, duk saɓan nan da ake wa Allah, dukkan garar da ake wa Allah, baka ga abin izgili ba, baka ga abin yi wa shakkiyanci, baka ga abin ka muzanta ka soka ba, sai ambatan Allah, sai la ilaha illallah. To sai Allah Rasulullah da ya fito ya tarar an yi halka guda biyu, waɗannan suna zikirin Allah, wato suna la ilaha illallah kenan, wata ake wa izgilin, waɗannan kuma suna bitar ilimi, suna karatu. Sai na Rasulullahi sai ya shiga cikin masu zikirin na ya zauna, aka ci gaba da yin zikirin da shi. Daga shi in kana masu zikiri izgili, da wa kake kenan? Sayyidina Rasulullahi. Kuma abinda ma aya ta umarci sayyidina Rasulullahi kenan, wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi. Hakaza wala tadrid alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi. Haka she abinda Allah yake umarnin musulmi a duk yayin da suka tarar da masu ambatan Allah, masu zikiri, ka shiga ma ciki a yi da kai, don wanda ya fi ka yi kowa ma umarnin da Allah ya bashi kenan, wasbir nafsaka ma'al ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi. Shi kansa sai na Rasulullah cewa aka yi shiga cikin masu zikirin Allah, ya zauna a yi zikirin tare da shi. Allah ya sauka mana, Allah ya laddafa mana. Wata ran kuma sayyidina Rasulullah ya fito ya sake rattarar da abin alkhairi a masallacin, Makamancin wannan, waɗannan sun yi da'ira suna ambatan Allah, waɗannan sun yi da'ira suna bita suna karatu. A wannan marar kuma sai Sayyidina Rasulullah sai shiga ya zauna a cikin masu karatu, yake jinjina ga ilimi da masu ilmantarwa. Ma'aikin Allah yake cewa inna ma bu'istu mu'alliman. Sai na Rasulullah ce Ubangiji ya aiko ni mai koyarwa, da haka na shigo cikin ‘yan uwana masu koyarwa, masu kuma neman ilimi, masu neman karatu. Ya zauna a cikin da'irar masu ilimin a wannan marra, ya yi jinjina ga abin da suke, ya yi kirari ga abin da suke, yake cewa shi ma wannan shine sana'arsa, koyarwa, ilmantarwa. Inna ma bu'istu mu'alliman, kama da Sayyidina Rasulullahi fa. Haka wannan aiki da kuka ɗauko aiki ne mai girman gaske, aiki ne mai darajar gaske, aiki ne wanda babu wani aiki da ya kai ƙimarsa a musulunci. Gwargwadon kuma irin yadda yake da wannan girma da wannan daraja da wannan ɗaukaka, to gwargwadon kuma irin ƙalubale da za a fuskanta a cikinsa. Wannan fanni na ilimtarwa da tarbiyyantarwa, babu wani fanni a yau a cikin al'ummar musulmi da aka fi renawa irin wannan. A yau al'ummarmu ba abin renawa irin malamin makaranta, ba kuma hidimar da al'umma a yau take kyamar ta dafawa ta taimaka irin harkar ilimtarwa da tarbiyyantarwa. Ina san in ba makarantu irin na ahalin dusuri ba, makarantu na 'ya'yan miliyoniyoyi da 'ya'yan biliyoyi, gaba ɗayan makarantunmu babu makarantar da za ka je wacce ba a cikin mafi tsananin ƙishirwa take ba na dafawa da tallafawa da agazawa da taimakawa. Kusan mafi yawan makarantunmu, in ka ɗauke waɗancan makarantu na 'yan gata, mu dai makarantunmu na fuqara'ul musulmina a cikin hali suke na ban tausayi, a cikin hali suke na maraici, a cikin hali suke na galabaita. Kuma al'umma ba ta son da ta dafa, masu dafa sun yi ƙaranci. Ina amfani da wannan dama ina kira ga iyayen yara na wannan makaranta, ina kira ga ɗaukacin al'ummar musulmi masoya Sayyidina Rasulullahi, irin wannan fagen na dafa makarantu masu koyar da tafarkin Allah da shirya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a irin wannan ya kamata mu jawo faɗin Allah, wa fi dalika falyatanafasul mutanafisun. A nan ne ya kamata in za ka yi bajinta, kai bajinta. A nan ne ya kamata in za ka yi gwaninta, kai gwaninta. Abinda duk Allah ya ce maka ba zai yawa ba, ba kuma zai kaɗan ba. Haka ina kiran iyaye, ina kiran dukkan wanda Allah ya sare wani al'ummar musulmi, a dafa wannan makaranta, a tallafa mata, a agaza mata, mu sai shaya a kamfanin Ubangiji tabaraka ta'ala. Ire-iren waɗannan makarantu kamfanoni ne na Ubangiji tabaraka ta'ala, wanda babu wanda zai sai shaya a kamfanin Allah ya yi hasara, wala a duniya wala a lafiya. Ba a ciniki da Allah a faɗi. Duk wanda ya ciniki da Allah shine haƙiƙar marabauci, shine haƙiƙar maribaci a duniya da lahira. To kan nan kwashe lokacin, ina fata Allah albarkaci wannan makaranta, Allah inganta ta, Allah bunƙasa ta. Irin addu'ar da Amiru Jeshi yake, ina yin ta akan wannan makaranta. Allahumma lana jami'an wa jami'atan yunbitan al-awliya al-ulama kama yunbitu ar-rabi'u al-bakla wa barik lana fihi ma ila yawm al-qiyamati, amin. Allah ka sa wannan makaranta ta yi mana manyan malamai, manyan hafizai, manyan limamai, manyan shehunnai, ya yi mana manyan shugabanni Sarakuna, jayamomi, gwamnoni masu adalci, masu kamanta gaskiya da bin tafarkin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Da fata haka nake da roƙon Allah tabaraka ta'ala, yan uwan musulmi na Falasɗinu, musamman musulman Gaza, Allah ya kai musu ɗauki, Allah ya kai musu agaji, Allah ya dafa musu, Allah ya ba su nasara, Allah ba su galaba. Wannan runduna ta dujal wacce Amerika take jagoranta da Isra'ila, Allah ka kunyata su, Allah ka tumurmula hancinsu, Allah ka gaji da su, Allah ka gwada musu iyakarsu, Allah ka ɗaukan mana fansa a kansu a kusa-kusa ba da jinkiri ba. Allah ka gaggauta taimakon waɗannan bayi naka mustaqafai, waɗannan bayi naka waɗanda ba su da kowa, ba su da komai sai kai. Allah ka zama gatansu, Allah ka zama mataimakinsu. Da fata haka nake cewa Allah ya ƙara dafa wannan makaranta. Iyaye da suka kawo 'ya'yansu, Allah ya saka musu alkhairi, Allah hore abin ci gaba da hidima da ɗawainiya ta ilimi da tarbiyyar 'ya'yansu. Malamai da suke tsaye akan wannan aiki, Allah ya ƙarfi gwiwoyi, Allah ya ƙara faɗin ƙirji, Allah kuma ya bayar da sabati. Mu'assisin, Allah ya ƙara masa ƙarfin gwiwa, Allah ya ƙara masa tayidi. Ayyadahu Allah iyana bi ruhul qudus. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.